أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Tsantsan gidan rahama ko gidan rahama tsantsa shine aljanna, da babu wani abu da yake gurbata wannan rahamar. Duk yadda ka kai ga jin daɗi a duniya, to jin daɗin ka a gaure yake da wani abu na ɓacin rai, na tashin hankali. Za ka yi rashin lafiya, za a ɓata maka rai, za ka tashi da fushi, za ka tashi da jin wani, ko kai abin ba shi kai ya shafa ba. Gashi yanzu irin abubuwan da muke ji, mutum ko da bai shafe shi ba, to amma abu ne wanda ya shafe shi, tunda ya shafi 'yan uwansa, ya shafi 'yan uwansa musulmi, ya shafi 'yan uwansa abokan zamansa da suke tare. Babu shakka dole wannan ya taɓa zuciya. To a rayuwar duniya ana gamuwa da irin wannan. Saboda haka babu yadda za a samu tsantsar rahama sai an shiga aljanna. To kuma baya ga wannan, kalmar aljanna tana nufin dukkan wata ni'ima da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada a wannan gida da bayansa za su samu. Mafi girman ni'imar da za su samu shine ganin Allah subhanahu wataala, ita ce mafi girman rahamar da Allah zai ba su. Saboda in aka ce aljanna, ba wai ana nufin kawai abubuwan da yake cikinta na ciye-ciye da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe ba, ba wai kawai wannan ake nufi aljanna ba. Ana nufin dukkan wata ni'imar da take cikinta, daga ciki har da ganin Allah subhanahu wataala. Shi yasa waɗanda suke ganin cewa su sun fi ƙarfin su bauta wa Allah saboda aljanna, su suna bauta wa Allah saboda shi zatin Allah ɗin, suna ganin wani abu ne suke yi na wato nuna tsananin soyayya su ga Allah. Sun manta cewa ita in aka ce aljanna ba wai kawai ana nufin ciye-ciye. Su abinda suka fahimta aka ce aljanna kawai ana nufin ciye-ciye da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. To su ba don wannan suke bautar Allah ba. Saboda su ba suna bautar Allah ba don cika cikin su ko su ci mai daɗi ko su sha mai daɗi, su san Allah yasa suke bauta masa. To sun manta cewa daga cikin abin da kalmar aljanna ta kunsa akwai ganin Allah. To in ka ce kana bautawa Allah don ka samu aljanna, ma'ana kana bauta Allah ka samu ganinsa. To in ku ce ba kwa san aljanna, ina za ku ga Allah? Ba ku gan shi ba. Saboda haka sunan aljanna ya ƙunshi dukkan wata ni'ima da Allah ya tanada, wa a'laha an-nazaru ila wajhillah, ita ce kololuwar ni'imar da take cikin gidan aljanna. Saboda haka mu muna bautawa Allah don mu samu gidan aljanna. Allah ka ba mu gidan aljanna. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdurrahman ibn Abi Layla wanda ya rawaito shi daga Suhaib Ar-Rumi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa idza dakhala ahlul jannati al-janna qala yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala turiduna shay'an azidukum. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah tabaaraka wa ta'ala zai ce kuna son in ƙara muku wani abu? Fa yaquluna alam tubayyid wujuhana, sai su ce ashe ba ka wato haskaka fuskokinmu ba, ba ka haska fuskokinmu ba. Alam tudkhilna aljanna, ba ka shigar da mu aljanna ba. Alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar, ba ka shigar da mu aljanna ka tsirar da mu daga wuta ba. Wato suna ganin ai sun samu duk abin da ya kamata a ce sun samu, mai kuma suke so ƙari. Fa yakshifu alhijab, sai Allah ya kwaranye hijabi, shamaki da ke tsakanin shi da su. Fama u'tu shay'an ahabba ilaihim min an-nazari ila rabbihim azza wa jalla, ba a ba su wani abu ba da za su fi so sama da kallon Ubangiji subhanahu wata'ala. Ashe kaga yana daga cikin ni'imar aljanna da rahamar aljanna, wato ganin Allah subhanahu wata'ala.